وسلم وبارك عليه.
بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
وقوله في حديث العامري حين سأله.
Haka na faɗin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama fi hadisi.
في حديث العامري، عامري، في حديث العامري.
Amiri.
ما عامري.
Amiri.
نعم.
To, a hadisin ɗan ƙabilar Banu Amir.
نعم. حين سأله.
Yayin da ya tambayi shugaba.
قال له النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai shugaba sallallahu alaihi sallama ya ce da shi.
سل عنك.
Ma'aikin Allah sai ce da shi, tambayi duk abin da kake so ka tambaya.
نعم. أي سل عن
Eh.
أي سل عما شئت.
Tambayi abin da duk kake so ka tambaya. To wannan yare ne na su Banu Amir.
نعم. وهي لغة بني عامر.
A maimakon sauran Larabawa da za su ce sal amma shi ita, to su in sun tashi sai su ce sal anka. Yi tambaya irin san ranka, yadda ranka take so kun tambaya.
وأما كلامه للكفار. وكتب لهم بالوظيفة الفريضة.
Shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya rubuta su dai Banu Nahadin din cewa a cikin dukiyar zakka ta busashe ana karɓar dabba wacce take mai shekaru.
ولكم الفارض.
Amma ba wacce ta riga ta gama tsofewa ba. Su kuma za a bar musu dabbar da take ta riga ta tsofe ɗin.
والفريش.
Haka na dabbar da ba za ta iya ɗaukan wani abu na nauyi ba, sauko saboda ƙanƙantarta ko kuma saboda wani yanayi da ta shiga, kamar ta goyi waɗanda ba su jima da haihuwa ba.
وذو العنان.
Ire-iren waɗannan duk in an tashi sa'i ya tashi karɓo zakka ba zai karɓo su ba.
نعم.
Su za a barwa.
نعم. وذو العنان الركوب.
Haka na raƙumi wanda yake ma'abocin akala, an riga an ɗaura masa akala ana amfani da shi akan wani abin amfani. To shi ma in sa'in ya tashi ba zai duba ya zaɓo irin wannan ba, sai shiga cikin garken waɗanda suke sakakkun sai ya zaɓa a ciki.
والفلو الدبيس.
Wal falu addabisu. To mun sake komowa karatun jiya kenan na zakkar dawaki. Da doki wanda yake ɗan dukushi mai wuyar hawa, shi ma in sa'i ya tashi karɓar zakkar dawaki ba zai karɓe shi ba. Mafiya abin da aka sani cewa babu zakka a cikin dawaki, amma kamar da na faɗa jiya saɓani ne, illa mafi rinjaye cewa babu zakka a ciki. Al'imamu Malik da al'imamu Ash-Shafi'i da al'imamu Ahmad ibn Hanbali duk suna akan cewa babu zakka a cikin dawaki, saboda hadisi na makin Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya zo da haka. Akwai hadisin da ke cewa na yi muku rangwame a cikin zakkar dawaki da kuma bayi. Akwai kuma hadisi da yake cewa babu zakka a cikin dawakin musulmi, dokin musulmi babu zakka a cikinsa. Haka na bawa na musulmi babu zakka a cikinsa. Amma shi al'imamu Abu Hanifa shi yana akan cewa akwai zakka a cikin dawaki. Kuma Abin da ya dogara da shi cewa Ubangiji tabaraka ta'ala da ya faɗa khudh min amwalihim sadaqatan, ya ƙarashin tutahhiruhum biha wa tuzakkihim. To wannan umumi na wannan aya ya haɗa da duk abin da za a sa shi a layin dukiya. To in dai har shanu za su zama dukiya ce, raƙuma za su zama dukiya ne, tumaki da awaki za su zama dukiya ne, to shi al'imamu Abu Hanifa yana ganin dan me doki ba zai zama dukiya ba shi ba? In dai waɗancan dabbobin duk dukiya ne, to ai shi ma doki dukiya ne, wataƙila ma ya fi wasu da dama daga cikinsu ƙima da daraja. To amma ba a nan take ba. Wannan ihtijaji da wannan zancen umumi na faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala khudh min amwalihim sadaqatan, wannan ba zai zama hujja ba, tunda ya inganta daga shari'u, shi wanda Allah ya sauko da shari'a ya waro a cikin amwalu, ya ware ya ce to bani da dukiya iri kaza. To bai kamata kuma a sake mai da hannun agogo baya ba, a yi ribas kuma sai a sake cewa a ai shi ma dukiya ne. To amma ta inda ya zama ya riƙe hujja cewa hadisan da suka zo wanda suke nuna cewa babu zakka a cikin dawaki, to shi ya yi musu tawili da taksisi da cewa ana nufin dawakin da aka tanade su saboda fita yaƙi, saboda fita jihadi. Waɗannan dawakin su ne waɗanda ma'aikin Allah ke nufi cewa babu zakka a cikinsu. Kuma abin da ya sa shi ya taksisin wannan, wani hadisi ya dai dogara gare shi wanda aka tambayi ma'aikin Allah bayan an ambaci a bisashe ko dabbobi waɗanda ake fitar musu da zakka, wanda ya mallaki abu kaza fa, manzon Allah ya ce to ga akwai zakka a ciki kuma ga abin da zai fitar. Wanda ya mallaki abu kaza fa, to har aka zo aka tambayi ma'aikin Allah ga to yaya kuma wanda ya mallaki dawaki? Amsar da ma'aikin Allah ya bayar sai da Rasulullah ya ce hiya li thalathin, li rajulin ajrun wa li rajulin sitrun wa li rajulin wuzrun. Lamarin dawaki, ma'aikin Allah ya ce gida uku ya kasu. Su mallakar dawaki da riƙe su, akwai wanda wannan take zame masa lada a wajen Allah, wanda shi ne kamar da ma'aikin Allah ya bayani a cikin hadisin, wanda ya mallaki dawaki saboda ƙarfafan musulunci, saboda samarwa musulmi abin fita jihadi, abin fita yaki. Wanda kuma mallakar dawaki wato suke sutura gare shi daga azabar wuta, shi ne wanda sai na Rasulullah ya faɗa, wato wanda ya mallake su saboda gode wa Allah akan wadata shi da yi, wato alama a bisa wadatawa da Ubangiji ya gare shi da kuma ƙoƙarin kamun kai, ya zama ya mallaki nasa dawakin na kansa, a maimakon ya zama in buƙatar doki ta kama sai dai ya aro ko ya yi haya. To wanda ya mallaki dawakin da irin wannan manufa, sannan kuma sayyidina Rasulullah ya ce thumma lam yansa haqqan lahi fi riqabiha wa zuhuriha, sannan bai mance haƙƙin Ubangiji ba a cikin muyayen waɗannan dawaki da kuma bayayyakin waɗannan dawaki. To a nan haƙƙin Ubangiji a cikin muyayen dawaki, me ake nufi da haƙƙin Ubangiji a cikin muyayen dawaki? Shi al-Imam Abu Hanifa sai ya fassara shi da cewa to ai ba wani haƙƙi da ake nufi haƙƙin Allah a cikin muyayen dawaki sai zakka, a fitar musu da zakka. Wannan kuma haƙƙin Allah a cikin bayayyakin dawakin shine a fitar da su fagen daga jihadi a cikin inganta addinin Allah. To shi da haka ya fassarta wannan hadisi, kuma hadisin a wajensa ingantacce ne. Don haka sai ya ƙayyade waɗancan hadisai waɗanda suke sarayar da fidda zakka a cikin dawaki, sai ya ƙayyade su da cewa ana nufin dawakin da mutum ya turke su saboda fita jihadi don inganta addinin Ubangiji tabaraka ta'ala. Kuma har wa yau ya ƙarfafu da aikin halifofi biyu daga halifofin Sayyidina Rasulullahi. Halifa Sayyidina Umar ibn al-Khattab yana karɓar zakar dawaki a wani hilafarsa. Shi ya ɗora wa mutane zakar dawaki, yana karɓa, ba ma ta dawaki kurin ba, har ta bayin shi yana karɓa. Haka na halifa Sayyidina Usman Ibn Affan shi ma ya farlanta karɓar zakar dawaki, yana karɓar ta dawaki kuma yana karɓar ta wato bayan. Don haka Abu Hanifa ya samu majingina ƙarfa. Kar a ɗauka cewa kamar wata boɗiya ce ya yi ko wata ratsiya. Na ɗan yi wannan dajiya don saboda na san abin da duk ya shahara a wajen mutane cewa babu zakka a cikin dawaki, babu zakka a cikin bayi. To yanzu sai ka ji wasu suna cara a kan wannan. To wannan shi yasa na ce an yi saɓani, amma a wajen magana ingantacciya wacce muke a kanta cewa babu zakka a cikin dawaki, babu kuma zakka a cikin bayi. Saboda me? Saboda nassi na hadisin Sayyidina Rasulullah ingantacce wanda ya zo da haka. Kuma in ma'aikin Allah abin da ya shafi hukuncin shari'a, idan Sayyidina Rasulullah ya riga ya hukunci, to babu mai tada wannan hukunci. Wannan ita ce magana tabbatacciya. To amma kaga har wayo a cikin wannan hadisin zai zama Limamu Abu Hanifa ya daɗa samun hujja, saboda gashi a jiya mun zo kan inda manzon Allah yake faɗa cewa in sa'i ya tashi karɓar zakka ba zai karɓi dawaki waɗanda suke masu dacewa da fita fagen jihadi, wanda suka dace da yaƙi da su ba. To kaga ashe inda ba a karɓa a cikin dawakin, to kaga ashe me ya kawo a ce kenan ba za a karɓi dawaki waɗanda suka dace da fita yaƙi ba? Haka a yanzu nan wannan lafazin da muka zo cewa wal faluwu da bisu, kuma har wa yau shi sa'i ba zai karɓi doki wanda yake ɗan duƙushi mai wuyar hawa ba, zai bar wa mamallakansa ne. To kaga in babu zakka a cikinsu, to kaga me ya taso wannan magana ta cewa banda wanda yake ɗan duƙushi mai wuyar hawa? To in har babu ne gaba a cikin dawakin, to ai wannan magana ma ba ta da muhalli ke. To kuma ga shugaba ne faɗa. To amma dai har yanzu ina nan dai akan bakana na cewa wannan mun hakaitar da abun ne a wasu da ya zo a cikin karatun, amma magana mafi inganci babu zakka a cikin su, saboda wannan hadisi ba za ka gwada shi a ingancinsa da irin waɗancan hadisai waɗanda a ciki aka soke zakkar ba. Waɗancan sun fi wannan inganci, da haka ba za a soke waɗancan saboda wannan ba, sai dai shi wannan a ajiye shi saboda waɗancan.
لا يمنع سرحكم.
Ba za a hana sakin dabbobinku su kiwo ba, a ce a tsare su waje guda saboda sa'i mai tattara zakka ya ƙirga su. To ko za a yi wannan ya bi su inda suke kiwon ya je ya ƙirga su a can, amma kar a hana su fita kiwo ya zama an ƙware su saboda kurin shi mai karɓar zakka a ce an killace masa su waje guda a rage masa wahala ta bibiyar dabbobin a inda suke, a ce a tattare su waje guda don ya zo ya ƙirga su. Waɗanda dama ba a saba musu cewa turki su aka yi suna waje guda ba, an sake su ne suna kiwon. To ma'aikin Allah ya ce na yarda muku ko mai karɓar zakka ya je, kar a tsare su ga barin sakin su su yi kiwon, a bar su su yi kiwon su yadda suka saba, ya bi su inda suke ya ƙirga su.
ولا يؤذن زرعكم.
Sannan kuma na lamunce muku cewa manya-manyan bishiyoyinku waɗanda kuke ana aƙalla ko ba ku mori komai da gare su ba, za ku mori inuwarsu. To na lamunce muku cewa ba za a sassare muku su ba.
ولا يكبس ذركم.
Haka na bisashenku waɗanda kuke tatsan nono daga gare su, su ma suna da matuƙar buƙatuwa zuwa yin kiwo akai-akai, saboda ita wannan ciyawar da suke ci suke haɗiya ita ce in ta shiga cikinsu kuma Allah yake juya ta, yake sarrafa ta, daga gare ta Allah yake fitar da nono. To don haka in suka samu kiwon yalwatacce sai a samu nonon yalwatacce, in kuma suka samu kamfar kiwo to za a samu kamfar abin da za a tatsa da gare su. Da haka maki Allah ce to su ma waɗannan waɗanda kuke tatsan nono da gare su, ban izinin sa'i mai tattara zakka saboda sauƙin ƙirga kurin ya tattare muku su, ya hana su fita kiwo saboda ji daɗin ƙirgarsu ba. A sake su tafi kiwon su, in ya so ya bi su inda suka tafi kiwon ya ƙirga su a can.
ما لم تظهروا الرباط.
Waɗannan ba haƙoƙi da na tabbatar muku dukkaninsu za a tabbatar muku da su muddin ba ku ƙudire munafunci ba.
وتأكل الرباط.
Muddin kuma ba ku ci, wato ba ku cinye igiyar musulunci wacce take a wuyanku ba, wanda da wannan igiya ta musulunci da take a wuyanku ne kuka samu alfarmar tabbatar muku da waɗannan haƙoƙi. Riba'u jam'u ribaqatin, jam'i ne na riba, wato igiya, igiya ta addini wacce Allah yake cewa wa tasimu bi hablillahi jami'a. To hablu shine riba. To muddin ba ku cinye wannan igiyoyin na musulunci waɗanda suke a ɗaure da wuyayenku ba, to waɗannan haƙoƙi suna nan alamance gare. Amma muddin kuka cinye igiyar musulunci wacce take a wuyanku, to da kanku kun ware waɗannan alƙawura da waɗannan haƙoƙi da muka tabbatar muku su.
من أقر.
Wanda ya tabbatar da wannan alƙawari da muka bashi,
فله الوفاء بالعهد والذمة.
To cikawa ta tabbata gare shi daga namu ɓangaren mu cika masa alƙawarin da muka ɗaukan masa na haƙoƙin da muka ware masa da kuma aminci da muka tabbatar masa.
ومن أبى.
Wanda kuma ya ƙi ya cika wannan alƙawari, wato bai karɓi addinin musulunci ba,
فعليه الربوة.
To wannan ba za mu taƙaita a kan irin haƙoƙin da muka faɗa su ne na musulunci kurin a wuyansa ba, in mun tashi sai mun safa masa a kai. Wato abin da aka faɗa za a karɓa da gare su na zakka, to in suka ƙi karɓar musulunci to za su fidda shi ba da sunan zakka ba, amma sai sun fidda shi da sunan jizya, wanda kuma in an tashi fitar musu da jizyar, ma'aikin Allah ya ce to sai an safa musu. Idan za a karɓi raƙumi 100 da gare su da sunan zakka, to in suka ƙi musulunta ya zama jizya ce za a karɓa daga hannunsu, to ba za a karɓi 100 kurum ba, sai a karɓi kamar 130 ko da 50.
ومن كتابه لوائل بن حجر.
Yana daga takardar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya rubuta ga Wa'il dan Hujru.
إلى الأغيار العباهلة.
Shugaba ya yi amfani da tsatsauran harshen Larabci irin na Banu Kindata, sarakunan Yaman. Ma'aikin Allah ke cewa zuwa ga sarakuna garnaƙaƙai tabbatattu a cikin mulki.
والأنواع الشباب.
Mashabi. Da kuma kyawawan shugabanni masu hasken fuskoki.
وفيه.
Wannan cikin wannan takarda da manzon Allah ya rubuta musu, wacce takarda ce mai tsayi.
بالتيعة شاة.
Ma'aikin Allah yake cewa a cikin bisashe da suka kai nisabin zakka, wanda su ne bisashe 40, tinkiya ko akuya da suka kai 40, to wannan shine nisabin zakka. To za a fitar da tinkiya guda ɗaya a kowace tinkiya 40, ko akuya guda ɗaya a kowace tinkiya ko akuya 40.
لا مقورة الألياء.
Idan an tashi karɓa wacce za a karɓa ɗin nan ƙwaya ɗayan nan daga kowace 40 wacce za ta zama ita ce dukiyar zakka, to ba za a karɓo wacce take mai ƙasassun fatu ba.
ولا فناك.
Wala bunaka, ba kuma za a karɓi wacce take ɓulɓul mai ƙiba ba. Wato kaga irin yadda Ubangiji yake kula da maslahar bayi ta ko'ina.
Saboda in ka ce maslaha addinin ma, ai ita maslaha addinin ita ma dai gabayin take. Dan an fidda zakkawa ake ba, ai ba Allah ake ba, mutane ake rabawa. Me Allah zai da zakar da ake tarawa? Eh, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Duk abin da za a tara, ba Allah ba zai karu da komai ba, da haka in ma an ƙi tarawa ba zai tawaya da komai ba. In mun tara, mun tara don kanmu. In mun ƙi tarawa, mun ƙi tarawa don kanmu. To amma ka duba ka ga yadda Ubangiji ya lura da wannan maslaha, tsaka-tsaki za a karɓa. Kada ita wato shi haƙƙin shari'a a tozarta shi, in an tashi shi mai karɓar zakai haɗa baki da mai garken, a je a zazzaɓo duk 'yan makararin cikin garken, ƙasassun ciki, a ce gashi su ne na zakka. Ko kuma shi mai karɓar zakkar ya yi wa ma'abotan busashen ya yi masa ƙeta, sai ya bi ya duba mabiya kitsan ciki, mabiya ƙiba, mabiya cika, sai ya bi duk sai ya tsintsince masa su. To Allah ya bai yadda ai haka ba, bai yadda a karɓo wa fuqara'u da masakinu waɗanda suke ba kyawawa ba, bai kuma yadda shi mamallakin a zazzaɓe masa mafiya kyan ciki ba. Ga waɗanda Allah ya izinin a karɓa.
نعم. والثابتة.
Sabijata, ku ba da wacce take tsaka-tsaki, wacce ba ramammiya ba, ba kuma wacce take mafi ƙoshin cikinsu ba.
وفي السيوف الخمس.
Haka na shugaba sallallahu alaihi sallama ya rubuta musu cewa a cikin binne-binne da wato irin tsince-tsince na tun na zamanin jahiliya, in an tsinto irin wannan taskoki waɗanda aka binne su tun zamanin jahiliya, to za a fitar musu da haƙƙin Allah wanda shine humus. Ko me aka samu na irin wannan taskoki a bayan ƙasa, to za a raba gida biyar, sai a ɗauka so guda ya zama shine haƙƙin Ubangiji tabaraka ta'ala, wanda za a sa a baitul mali a rarraba shi daidai da yadda Allah ya umarni a rarraba shi. Abin da ya ragu kuma na ragowar kaso hudun, to waɗanda suka tsinta ɗin nasu. Wannan sai ya kawo mana tambaya cewa me hukuncin yanzu fetur da ake haƙowa ne da sauran ma'adinai da ake haƙowa a bayan ƙasa, tun da kan zinare, azurfa, baƙin ƙarfe, aluminium, platinum da sauran irinsu irinsu da ake tonowa a ƙarƙashin ƙasa, da irin su lu'ulu'u da ake shiga a tono a cikin ruwa, duk yaya matsayinsu yake waɗannan? Ni ban ga abin da zai hana a yi ƙiyasinsu a kan irin waɗannan rikaz ɗin da ma'aikin Allah ke faɗa. Ya kamata a riskar da su da wannan aji da irin waɗannan binne-binne na jahiliya. Naka duk daular musulunci da aka tsinci fetur a cikinta, to fetur ɗin nan ba na daula ne baki ɗaya ba, sai an kasa shi gida biyar, an fidda kaso guda wanda zai zama shine na haƙƙin Ubangiji tabaraka ta'ala, sannan kuma ragowar kaso hudun to a karkasa su inda ake so a karkasa su. Haka na sauran ma'adinai.
ومن زنى من بكر فاسقه 100.
Haka na kuma daga wannan dai takarda, wato takarda ce wacce Sayyidina Rasulullah ya rubuta wa su Banu Nahadin, wacce ta ƙunshi wato tushen hukunce-hukuncen shari'a addinin musulunci. Daga ciki manzo Allah ke cewa duk wanda a cikin kama shi shaida ta riga ta tabbata a kansa yayi zina, daga wanda bai taɓa yin aure ba a cikin ku, to ku yi masa bulala 100.
من
Min, ai daga irin yaren nasu ne, ai an rikida ne, ai da nahadanci ake magana. Shi yasa ba ce maka min ba, ai ba da Quraishu ake magana, da Banu Nahadin ake magana.
Su kuma sun tashi su ba min suke cewa ba, mim. Maimakon nuni mimi suke kawowa, da aka yi kawo musu ita. Amin. Wato wa man zana min bikirin, wato min bikirin kenan.
واستوقفوه عاما.
Eh, kamar ai faɗin shugaban ne a wani hadisin da wani ko bahimyare ne ya tambayi ma'aikin Allah, ya Rasulullahi, aminan birrin siyamu fim safari? Aminan birrin siyamu fim safari? Sai ma'aikin Allah ya ce da shi, laisa minan birrin siyamu fim safari. Wato a ƙureshanci aminan birrin siyamu fi safari shine su kuma a irin nasu yaran suke cewa aminan birnin siyamu fim safari. To sai aka ba shi amsa daidai da yaran nasa, maimakon a ce masa laisa minan birrin siyamu fi safari, sai aka ce masa laisa minan birnin siyamu fi safari. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
واستوقفوه عاما.
Sannan bayan kun masa bulala 100, ku kore shi daga cikin ku, a nesa tashi, a kore shi ya koma wani garin tsawon shekara guda.
ومن زنى من ثيب.
Min sayyidi, wanda kuma aka kama shi da cikar shaida akan cewa ya yi zina daga wanda ya taɓa yin aure, wato katangantacce.
فخرجوه في الأقاميم.
Makin Allah ya ce ku jinanta shi da tsukon kwari, wato a jefe shi.
ولا توصية في الدين.
Babu aibatawa, babu tuzartawa cikin addinin Allah, ko babu kasala, babu ƙasa a gwiwa a cikin addinin Allah, duk za ka iya fassara shi da haka.
ولا غمة في فرائض الله.
Wala A'a. Ni a tsohuwar nusata da na sani wala amaha, wala amaha fi fara'idillah. Amma a wannan nusa da take hannuna ita ma gummatan aka ce, wala gummata fi fara'idillah. To amma wasu nusoyin kamar nusuha ta wacce ne karatu da ita a gaban malam, wala amaha ne, wala amaha fi fara'idillah. In ka ɗauka a nushar da ta zo da wala amaha fi fara'idillah, to ana nufin babu ɗimuwa a cikin hukunce-hukuncen da Allah ya tabbatar da su, wato bayyanannu ne. Allah ya riga ya bayyanar da halal, ya bayyanar da haram, don haka babu wata ɗimuwa a cikin shari'ar Allah. In kuma muka ɗauka irin abin da yanzu na ku nusubohin suka zo da shi da nima wacce yanzu take hannuna, wala gummata fi fara'idillahi, wato babu wani rintsi, kusan dai ma'anar guda ce, babu wani rintsi ko ɓuya a cikin hukunce-hukuncen Allah, wato bayyanannun ne.
وكل مسكر حرام.
Sannan kuma manzon Allah ya rubuta musu cewa dukkan abin da ya gusar da hankali ya sa maye, to ko me sunan wannan abu haramun ne a musulunci. Daga idan maganin tari ya gusar da hankali ya zama haram. Idan kashin ƙadangare ya gusar da hankali ya zama haram. Idan gabun fetur ya gusar da hankali ya zama haram. Ba sai giya kurum ba. Kullu muskirin haramun. Duk abin da ya sa maye ya gusar da hankali, to wannan abu ya haramta a shari'ar Allah. Allah bai halatta ɗan adam ta kowace nahiya, ta kowace fuska, abin da zai shigar wa kansa wanda zai gusar da hankalinsa. Wanda wannan tana cikin manyan musibu da nake ta ji a kafafen yaɗa labarai cewa a yanzu suna ta nema su mamaye wannan al'umma ta mu. Kuma yanzu babbar musibar da nake ta ji kullum ana ta kwakwazo a kafafen yaɗa labaran cewa da maza aka sani da wannan musiba, amma yanzu abin ya zama ruwan dare, babu babba, babu yaro, babu mace, babu namiji, wal iyadu billah.
Wannan akwai alhaki babba a wuyan majibinta lamarin al'ummar musulmi su tashi tsaye duk irin matakin da wajen su ɗauka, su ɗauke shi a kan su taka wannan ɓarna birki. Kuma ni ba na raba ɗaya biyu cewa ba a banza al'ummar ta shiga cikin wannan ba, ba a banza ta shiga ba. Ni ina hangen cewa akwai wata baƙarƙashiya, akwai wani yaƙi na sunkuru da ake na a halakar da matasanmu, a halakar da al'ummar tamu, na a mayar da su mahaukata na ƙarfi da yaji. Saboda ai akwai hamshaƙan waɗanda suke shigo da waɗannan kayan ɓarnar, kamar da nake ji a ba'alin rahotanni cewa wasu ƙabilu ne masu bin wani addini su ne manyan hamshaƙan wannan ta'addanci. Ya wajaba jagororin su tashi tsaye, su zage dantse, su kawo ƙarshen wannan ɓarna. Ya zama wanda duk aka kama da irin wannan ɓarna, ko da ba yanke masa hukuncin kisa ba, amma ya zama duk abin da ya mallaka a raba shi da shi, a talauta shi. Kaga gobe wani waɗannan mutanen ba abin da ya fi kuɗi a wajensu. Daga ran da suka ga an tattara an kama mutum guda daga cikinsu, an tacike shi, ba a ban masa ficika ba, gobe wani ba zai kuma ba. Su ko mutanen na in ba su samu ba, ai ba za su sha ba, tunda ba za su iya kerawa ba. Allah ka yayi mana. Ka taɓo wata matsala muhimmiya wacce waje ba a dinga yin faɗakarwa a kanta. Kafafen yaɗa labaranmu, ko da saninsu ko ba da saninsu ba, alal haƙiƙa da dama daga cikinsu a yau su ne manyan masu yaɗa ɓarna a cikin al'umma. Ƙalla rediyon da za ka same ta ba ta ware wani fili wanda ba shi da wani aiki ba illa fesa ɓarna, yaɗa ɓarna cikin al'umma. Don haka za ka ga yanzu cikin wannan al'ummar tamu wasu baƙin al'amura a zaman halaye sun yaɗu waɗanda a da al'ummar ba ta san da waɗannan ba. Yanzu kamar mutum ya kashe kansa, al'ummar ba ta san wannan ba. Kafafen yaɗa labarai su suka yaɗa wannan ɓarna cikin al'umma. Yanzu kamar nan da nan mayar da ran ɗan uwanka musulmi ba a bakin komai ba, akan jidali kurin na fatan baka, akan musu kurin, matashi sai ya zaro wuƙa sai ya burma wa ɗan uwansa matashi kamar ya burmi kaza. Wannan shi ma ba a san shi ba a cikin al'umma. Waɗannan kafafen yaɗa labaran namu ne musu uzuri, mafi yawancinsu ba da sani ba su suke yaɗa wannan musiba, suke yaɗa wannan sharri a cikin al'umma. Haka lallai akwai buƙatar gidajen rediyon, ban san talabijojinmu ba, amma musamman gidajen rediyon waɗanda su ne suka fi kaiwa ga al'ummar, su ne talakawa suka fi saurara, lallai su dinga tankaɗe da rairaya game da abin da za su dinga yaɗa suna fesa cikin al'umma. Ba abin burgewa ba ne wai a ce wai saboda a dinga kawo baƙon labari, wani abu mummuna, wani abu ƙazami wanda ba a saba da shi ba. Kuma shi ɗan adam Allah ya halicce shi mutum ne mai son tsegumi. Mutum ne, wato ɗan adam Allah ya shi mabiyocin ɗan adam magulmaci ne, yana son gulma. Gudan haka su dinga amfani da wannan lago na irin ɗabi'a da aka sani ta ɗan adam, yana son ya dinga caccanko ire-iren waɗannan labarai. Shi kenan saboda a dinga jawo sauraro, rediyo ta jawo kanta farin jini, ko ya zama tana da wani program wanda yake mai farin jini, wanda kuma za su dinga samun kuɗin shiga ta kan wannan, a dinga kawo musu wato abin na tallace-tallace masu tsada, masu tsoka a irin waɗannan program ɗin. Wannan mummunan abu ne a samu 'ya'yan musulmi, don duk masu aiki a gidajen rediyon nan da mamallaka gidajen rediyon nan duk musulmi ne, babu wani sofa ne.
Musulmi ne masu gidajen rediyon, kuma 'ya'yan musulmi ne suke aiki a ciki. Masu gabatar da irin waɗannan program ɗin 'ya'yan musulmi ne. To ta yaya musulmi da hannunku za ku dinga ruguza al'umma? Ta yaya za ku dinga halakar da 'ya'yan al'ummar? Hatta wannan ƙazamin aiki na fyaɗe, wallahi ire-iren waɗannan program ɗin su suka yi a cikin. Saboda a kullum aka buɗe rediyo sai an ji wannan labari. An yi wata fyaɗe a waje kaza, wani ya kashe kansa, wani matashi ya barmi abokinsa, an yi kullum aikin kenan. Wannan ta yi, wannan ta yi, wannan rediyon ta yi, wannan rediyon ta yi. A rana guda sai mutum ya ji waɗannan ƙazaman labaran sau 10. To ita ɗabi'a ta ɗan adam, nafsu, psychology na ɗan adam, yadda Allah halicce shi, wato an halicci ran ɗan adam da abinda duk za ta saba da jinsa, komai muninsa, idan ya zama ta riga ta saba, mujarrabin jin, in ɗan adam ya saba da jin kullum, ya ji yau, ya ji gobe, ya ji gada, to tun abin yana ganin ƙyamarsa, yana ganin girmansa, ba zai iya tunkararsa ba. Kullum ana ji da shi, kullum ana, to gwargwadon yadda ake ji da shi, gwargwadon yadda ake sassaƙe munin abu daga ransa, gwargwadon yadda ake sassaƙe jin girma da gingirin ɗin wannan aiki a ransa. Haka ba zai wayi gari ba sai ya, ba zai ankara ba sai ya wayi gari wannan aiki ƙazami mummuna, wato muninsa ya yi sauƙi a cikin ransa. Nauyin wannan aiki ya zama sakayau a cikin ransa, yadda cikin sauƙi zai iya gaba kaɗai ya aikata wannan aika-aika. Wannan saƙo ne da dama ina ta neman a samu ta kafa da zan sauke wannan amana. Duk sanda na buɗo rediyo na ji ana wani program na ji ya shafi irin wannan, zan rufe kuma ne ta bambami ni kaɗai. Ne ta faɗan gwaggo a ƙofa. To alhamdulillah yau gashi ba a ƙofar ne ba. Na shi a kunnen duniya baki ɗaya. Zai shiga social media, zai kuma shiga kafafen rediyoyi da suke yaɗa wannan karatu mai albarka. Kuma ku da kuke gabana gashi kun ji kai tsaye da gare. Daga da Allah iyarwa da mamallaka gidajen rediyon mu, ba sai a Kano ba, a gaba ɗayan jihohinmu, jihohin musulunci, jihohin musulmi. Bai halatta ba su dinga ƙyalewa abin da suka mallaka a dinga ire-iren waɗannan shirye-shirye, ana fesawa al'ummar musulmi fahisha, ana yaɗawa al'ummar musulmi fahisha. Ku ja mu, akwai aya da Allah yake faɗa, innal ladina yuriduna an tashi al-fahishatu lahum azabun alimun fil hayatid dunya wa fil akhirati. Wannan shine hukuncin duk mai yaɗa ƙazamin aiki a cikin al'ummar musulmi. Dan wuta ne da nasin Alƙur'ani. Da haka ku masu gabatar da ire-iren wannan program, in ba ku sani ba a da, a yau ku sani, haramun ne wannan program ku dinga gabatar da irinsa. Waɗanda suka mallaki rediyoyin su ma haramun su bari a rediyon da suka mallaka a dinga ire-iren waɗannan program masu yaɗa fahisha cikin al'ummar musulmi. Haramun ne. Hukuncin mai wannan da sakamakonsa, kamar da nasin Alƙur'ani ya faɗa, wuta ce. Allah ya shi mu. Amin. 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 Ai an gama. Ai in kunne ya ji, jiki ya tsira. Ai wannan dai tambihin da ne, ai wanda duk Allah ya nufi zai tsira, ai zai tsira. Eh. Amin.
ووائل بن حجر يترفل على الأطيال.
Sannan shi Wa'ilu ɗan Hujuru da ya zama shi ne ya ciri tuta daga sauran sarakunan Yaman, shi ne ya riƙo gari takanas ta Kano ya zo har Madina gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'aikin Allah ya ce to ya sarauta shi akan sauran sarakunan Yaman ɗin. Ya ba shi damar ya shimfiɗe ƙasaitar sarautarsa akan duk sauran sarakunan Yaman. Daga wannan rana wato manzon Allah ya naɗa Wa'ilu ɗan Hujuru ya zama shi ne sarkin sarakunan Yaman. Duk wani sarki da yake a Yaman, to an mayar da shi a ƙarƙashin Wa'ilu ɗan Hujuru.
أين هذا من كتابه لأنس في الصدقة المشهورة؟
Ina za ka gwada wannan da abin da aka roto ga Sayyidina Anasu a cikin bayanin hukunce-hukuncen zakka, wannan hadisi wanda yake sananne.
وما كان كلام هؤلاء على هذا الحد.
Yayin da zancen irin waɗannan Larabawa ya zama a bisa irin wannan haddi, wato ya zama larabci ne mai tsauri.
وبلاغتهم على هذا النمط.
Gwanintar zancen su ta zama a bisa irin wannan ziri.
وأكثر استعمالهم هذه الألفاظ.
Mafi yawancin aiwatar wasu a cikin zantukan sai kasance su ne irin waɗannan lafazai.
استعملها معهم.
Sai shugaba sallallahu alaihi sallama ya aiwatar da ire-iren waɗannan lafazai da suka saba aiwatarwa.
ليبين للناس ما نزل إليهم.
Saboda shugaba ya bayyana wa mutane abinda Ubangiji ya saukar gare su da irin yaransu.
وليحدث الناس بما يعلمون.
Kuma don ya bayyana da addini ga mutane, ya zantar da su da irin yaren da suka sani.
وكقوله في حديث عطية السعدي.
Kuma haka na kamar faɗin shugaba ne sallallahu alaihi sallama a hadisin Atiyatu Sa'adi, wato ɗan ƙabilar Banu Sa'adi, ƙabilar Sayyidatuna Halimatu Sa'adiyya mai shayar da shugaba sallallahu alaihi wasallam, wacce nake ce muku Bahaushiya ce, duk da ana kiranta Sa'adiyya, amma a haƙiƙarta Habashiya ce, saboda al'ada ce ta Larabawa riskar da bayansu zuwa ga nasabarsu, zuwa ga ƙabilarsu. Asalin ta baiwa ce tasu ta Banu Sa'ad ɗin da suka riskar da ita zuwa gare su, don haka ake danganta ta kai tsaye zuwa gare su, ake ce mata Sa'adiyya, amma asalinta ita Habashiya ce.
إن اليد العليا هي المنقية.
Shugaba sallallahu alaihi sallama ya ce da su Banu Sa'adin, wanda kuma ya faɗa ne ga waye aka rawaito hadisin gare shi?
عطية السعدي.
Adiyatu, wanda shi Adiyatu a lokacin ayari ne suka yi na su Banu Sa'adin din, suka je ziyartar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam saboda sadar da zumunta, saboda bayan Allah a matsayin ɗansu yake, saboda sun shayar da shi, sun je sadar da wannan zumuntar tasu ta bakin Allah sallallahu alaihi wasallama. To an tafi da shi a iya a ayarin shi ne mafi ƙanƙanta shekarun cikinsu. Haka da suka je shi, saboda ana ganin ma yaro ne ya yi ƙanƙanta, sai suka yi rashin dabara. Da suka sauko da kan ababen hawansu, shi sai suka ce kurin ya zauna cikin ababen hawan nasu ya jire musu, sai suka mai da shi ɗan jira, su kuma suka tafi wajen ma'aikin Allah. To sai sayyidina Rasulullah ya gwada mu'jiza. Bayan sayyidina Rasulullah ya gama musu irin goma ta arzikin duk da zai musu, sai sayyidina Rasulullah sai ya tambaye su ya ce, ku kenan ko akwai wani tare da ku wanda bai shigo gaba na ba? Ai kaga ya san akwai wani, amma me ya kawo sun riga sun zo rankan gabansa, bayan duk an gama abin da aka gama, sannan kuma a tambaye su akwai wanda bai shigo ba daga cikin su? Ai alama ce ta cewa an san akwai wani bai shigo. Sai suka ce eh, suka ce amma ai sallah ai yaro ne, yaro ne, dan haka ai ba mu ga dacewar ma sai mu shigo. Sai mu Allah ya ce a aje a zo da shi. Dan haka aka je aka zo da shi, shi ma ya gamu da irin nasa ƙarancin. Kuma sayyidina Rasulullahi sai ke fuskantar masa da waɗannan nasihohin, wanda daga cikin sayyidina Rasulullahi ke cewa da shi, innal yadal ulya hiya al-muntiyatu was-sufla, ko yad as-sufla hiya al-munqat.
واليد السفلى هي المطاق.
Eh, sai ɗana yaran na Banu Sa'ad, su kuma kaga maimakon aini, inda aini take suna iya birkice ta su mayar da ita nuni. Asalin maganar wato innal yadal ulya hiya al-mu'tiyatu wal yad as-sufla hiya al-mu'tatu. To amma su a irin yaran su na Banu Sa'ad, idan aini musamman ya zama ta gabaci ta'i, to suna iya ibdalinta da nuni.
A maimakon ainihin su furta nuni, da haka maimakon su ce inna yadal ulya hiyal mu'tiyatu, sai su ce hiyal mundiyatu. Wal yadu sufla hiyal mu'tatu, sai su ce hiyal muntat. To sai sayyidina Rasulullahi ya musu wannan karimci, sai ya ɗana yaran nasu, ya nuna musu shi ma ya iya sa'adanci. Haka sai ya ce musu innal yadal ulya hiyal mundiyatu wal yadu sufla hiyal muntat. Hannu maɗaukakiya ita ce mai bayarwa, ita ce mai miƙawa. Hannu maƙasƙanciya kuma ita ce wacce ake baiwa, ita ce mai karɓa. Wato don haka sai manzo Allah yake cewa da shi, wannan ƙarashe ne na abin da sayyidina Rasulullah, abin da sayyidina Rasulullah, farkon magana ta sayyidina Rasulullah, manzo Allah yana cewa da shi, ma aghnaka Allah ta'ala fala tas'alin nas shay'an. Muddin Allah ya wadata ka gaburan ka roƙi mutane, to kar ka kuskura ka roƙi kowa wani. Fa innal yadal ulya hiya al mu'tiyatu wal yadu sufla ko wal yadu sufla hiya al mu'tatu. Saboda a koda yaushe hannun da za ta miƙa ta bayar ita ce maɗaukakiya, hannun da za ta miƙa ta karɓa ita ce makaskanciya. To kar ka yadda hannunka ta zama makaskanciya, kai ƙoƙarin hannunka a koda yaushe ta zama maɗaukaki. Zan ba kai za ka miƙa ba, kai ne za ka miƙa a karɓa. Shi yasa kuka ji kullum ina roƙon Ubangiji cewa Allah ya ba mu, Allah ya ba mu. Ko da yake mutane gani suke. To alhamdulillah, sutura ce, na gode Allah. Eh, ai a dinga kallon ka, a dinga kana alama ce ana cikin albarka da sutura. Zaka yanzu wasu sani suke a jerin manyan masu shi. To alhamdulillah. Amin. Allah ya tabbatar. Ai so nake Allah ya bani dan ma ku ga in ina da su din yaya za a yi. Ai duk sanda na ji ana zaton min cewa ina da shi, rabuwa gida biyu nake. Ta wani ɓangaren sai ne murna saboda sutura ce da albarka daga Ubangiji. Ta ɗan ɓangaren kuma sai ne takaicin cewa gashi ina ma ina da shi ɗin, da sun san yadda ake mallaka. Amma alhamdulillah, mun gode Allah. Amin. To wannan zai mayar da mu, wannan azanci ne, yana daga jawami'ul kalimi na sayyidina Rasul, wanda zai mayar da mu ga baban roƙo. Roƙo, wani musulmi ya roƙi wani wani abu. To shi hukuncin roƙo ko bara a musulunci, duk hukunce-hukuncen nan na shari'a guda biyar: halarci, karhanci, wajabci, mustahabbanci, duk suna aiki akan bara ko roƙo. Akwai lokacin da roƙo ko bara suke zama haram, akwai sanda suke zama makaruhai, akwai sanda suke zama halal, akwai sanda suke zama wajibi, akwai sanda suke zama mustahabbi. Malam musulunci sun yi dogon numfashi akan wannan matsala ta hukuncin roƙo ko bara a musulunci, amma tataccen abin da na rairayo na tace daga irin maka-makan bayanan da malamai suka yi a kai, cewa bara ko roƙo haramun ne ga dukkan musulmin da wato zai roƙa saboda wato ya yawaita abin hannunsa. Duk wanda zai yi roƙo ne ko zai yi bara saboda ya tara, to haramun ne bara gare shi. Sawa'un lafiyayye ne ko kuma mara lafiya ne. Haka na roƙo ko bara haramun ne a musulunci ga duk mutumin da Allah ya ba shi iko da lafiyar da zai iya tsururi, zai iya neman na kansa. Duk wanda Allah ya ba shi ikon zai iya neman na kansa, to a musulunci haramun ne ya roƙa. Ko kuma alal aƙalli mu ce wato hukuncin zai rabu gida biyu a haƙƙinsa.
Wanda yake da ikon ya nemi na kansa zai iya zama haramun ya roƙo ko ya bara idan zai roƙa don ya tara. In kuma zai taƙaita a cikin roƙon nasa akan kurin abin da zai ci ya sha, to wannan makaruhi ne a haƙƙinsa. Lafiyayye ne, yana da cikakken iko da basira da zai je ya nemi na kansa, amma kurin sai ya rashi ya rangaɓe. To amma in ya tashi roƙon yana taƙaitawa ne akan kurin iya abin da zai ci ya sha, baya tarawa, to wannan makaruhi ne. Amma wanda zai safa akan abin da zai ci ya sha, ya zama zai tara, zai yawaita abin hannunsa, to wannan haramun ne gare shi. Kuma hatta wanda ma ba shi da ikon ya nemi na kansa, shi ma ba a halatta masa ya roƙa ko ya ba saboda ya tara. Wanda ba shi da ikon ya nemi na kansa an halatta masa ya bara, amma ya taƙaita ta a iya ci da sha, kar ya tara, kar ya yawaita abin da yake a hannun nasa. Haka bara da roƙo makaruhi ne, shine bayanin da ne yanzu ga wanda yake yana da ikon ya nemi na kan nasa, amma kuma in yayi bara yana taƙaitawa iya ci da sha da tufafi, iya larura. Roƙo da bara suna zama halal ga wanda ba shi da ikon ya nemi na kansa a abin da yake ba na larura ba. Allah ya jarrabe shi da wani uzuri ko ta larura wanda ba zai iya neman na kansa ba. To amma ya roƙa, ya nemi iya gwargwadon abin da yake na larura, iya ci da sha da tufafi, iya dai larurarsa, ya roƙa kuma ya samu. To wannan kuma abin da bai zama a layin larura ba, ɗan abu da yake kuma ɗan yalwatawa ga kansa, ɗan abu na saisaitawa rayuwarsa, to wannan ya halatta gare shi wanda ba shi da iko ba ya nemi na kansa. Sannan bara ko roƙo sukan zama wajibi ga mutumin da yake ba shi da ikon ya nemi na kansa, to ya roƙi ko ya barar iya abin da zai gabatar da larurar rayuwarsa ta kansa, wannan wajibi ne a kansa. Allah bai masa izinin saboda ta'affufi, saboda kamun kai, ya zauna ya ja baki ya gume ya ƙi roƙa, yana da buƙatar, ba shi da ikon ya nemi na kansa, ya zama ya jefa kansa cikin halaka. Allah bai izini ga musulmi ga haka. Musulmin da ya tsinci kansa ba shi da ikon, Allah bai ba shi ikon ya nemi na kansa ba, kuma yana cikin larura ta buƙatuwa ko ta ci ko ta sha ko ta tufafi ko ta wata larura ta rayuwa kamar magani, to wannan wajibi ne ba, wajibi ne ba ya nema daga ɗan uwansa musulmi abin da zai toshe wannan larura da ta kama shi. Haka na yana bara ko roƙo suna wajaba ga mutumin da ba kansa zai roƙa ba, wani ka sani wanda yana cikin halin larura kuma ba shi da ikon shi ya nemi na kansa ɗin. Amma ta'affufi, mutum ne mai tsananin ta'affufi, saboda tsananin kamun kansa ya kasa shi ya roƙa ɗin, ya kasa yi wa kansa bara ya gabatar da larurar rayuwar tasa. To wannan in ka san mai irin wannan yanayin, to kai da ka san wannan halin, ka san wannan yanayin a tare da shi, shi kuma ya kasa, ko saboda ta'affufi ko kuma saboda a'a ma ba shi da ikon ma hatta barar ma ko roƙon, ba shi da ikon ya roƙa wa kansa ko ya yi barar da kansa. Yanzu kamar yaro wanda yake ba mumayyazi ba, wanda baya cikin tamyizi, yana cikin yanayi na cuta ko rashin lafiya ko yunwa, amma bai san ma ba shi ma da wayan ma da zai roƙa ya bara ya ce a bashi cikin ba. Kai ka san halin da yake ciki, to kai in ba ka da abin da za ka bashi ya toshe wannan larurar, wajibi a kan ka roƙa masa wani ko wasu su bashi, su baka abin da za ka bashi saboda ya biya wannan larura. Haka ko zan muta'affifi ne, yana cikin larura ya kasa roƙa, to kai in ka san wannan halin nasa, wajibi ne kai ka roƙan masa a wajen waɗanda kake sa ran za su bayar, ka kai masa.
Kuma na riskar a wannan aji, wanda zai roƙa ba don kansa ba, ba don waninsa ba, wanda zai roƙa a tara masa saboda wata hidima ta addini, wacce hidimar ta zama tilas, wacce ta zama dole, ita ta addini. Da ita kanta hidimar addinin iri-iri ce. Akwai hidimar addinin da dole ce, akwai hidimar addinin da ba dole ba ce. To duk hidimar addini, wata maslaha ta addini da ta zama wajiba, ya zama kai akan kanka ba ka da ikon ka iya tabbatar da wannan maslaha, to wajibi ne ka fito ka miƙa ƙoƙon baranka ga al'ummar musulmi, ka nemi su yi gudunmawa akan abin da za a tabbatar da wannan maslaha ta addini. Yanzu kamar karatun da na Ashifa, wanda ba mu da ikon mu mu ɗauki nauyin a dinga sawo shi a kafafen gida yaɗa labarai a iyar da wannan saƙon na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'ummar musulmi. Saƙon da makaranta Ashifa take iyarwa wajibi ne a iyar da shi ga al'ummar musulmi. Ni kuma akan kaina ba ni da ikon ya zama ni zan sayi filaye a kafafen yaɗa labarai a dinga iyarwa da al'ummar musulmi a ko'ina wannan saƙon da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya zama wajibi a gare ni waɗanda nake ganin suna da ikon su sayi filayen a iyar da saƙon na Sayyidina Rasulullah ga al'ummarsa, to ya zama wajibi gare ni kan na ce zan ji kunya ko in ce zan yi kamun kai, wanda duk na san yana da abin da zai yi, zai iya, yana da damar da zai sai filin saboda a dinga yadda wannan saƙon, wajibi ne ni gare ni iyar masa. Ya rage gare shi kuma ko yayi ko kar yayi. In na yi ni na sauƙi. Misali kurin na baku da kaina. Amin. Amin. Haka na roƙo da bara, to amma na ga lokacin namu ya sauka. To haka roƙo ko bara suna iya zama mustahabbi ga wanda zai roƙar wa waninsa daga wanda ya halatta ya roƙa ɗin a shar'anci. Ya zama kai ka san wani wanda a shar'ance, kamar da muka bayani, yana da cikin rukunin waɗanda shari'a ta halatta musu za su iya yin roƙa. To amma wataƙila in shi ne ya roƙa ya nema, ba za a ba shi ba. Kai kuma ka san ya cancanci a shar'ance, ya cancanci a bashi in ya roƙa. To kuma kasancewa in kai ka sa baki za a iya bashi, to mustahabbi ne a haƙƙinka ka roƙa masa, ba ka roƙa wa kanka ba, shi wanda ka san ya cancanta ɗin ka roƙa masa, to mustahabbi ne kai masa wannan gata, ka sa baki saboda a bashi. Haka na riskar shi ma a wannan ajin, ga wanda zai roƙa ko zai miƙa ƙoƙon bara na neman wata gudunmawa saboda tabbatar da wata maslaha ta addini, amma maslahar ba wajiba ba, maslaha ce ta addini wacce in an same ta fa ni'ima, in ba a same ta ba matsalar ba ta da yawa. To wanda duk zai ƙoƙarin ya yunƙura akan tabbatar da wannan maslaha, to shi ma mustahabbi ne a haƙƙinsa ya nemi al'umma ko ya nemi wani mai hali ko mai iko akan ya bayar da abin da za a tabbatar da wannan maslaha ta addini. Har wa yau na riskar a cikin irin wannan, ba sai wanda zai roƙa wa addini ba, wanda zai roƙa wa al'umma ma kanta. Yanzu kamar kasan wani gari suna cikin ƙamfan ruwa, ba su da ruwa, ruwan sha. Ya zama kai kasan suna da wannan larura, suna da wannan buƙata. To duk wanda yake da ikon ya miƙa kukansu ko ƙoƙon bararsu a inda ya san za a share musu hawaye, to gwargwadon irin tsananin larurar tasu, to gwargwadon hukuncin gabatar da wannan larura tasu ko wannan kuka nasu a inda za a gabatar. In ta zama matsananciya, to ya zama wajibi gare ka kai da ka sani, ka kai inda za a share hawayen nasu, a share musu. In kuma ta zama tsaka-tsaki ce, to mustahabbi ne a kanka ka gabatar A yi musu. Yanzu kamar garin da ya zama babu asibiti, kaga asibiti yanzu a rayuwar larura ce. Wanda ya san akwai inda zai kai a gina musu asibiti, to wajibi ne a kansa ya iya a gina musu. Yanzu kamar, amma kamar gina asibitoci a unguwanni akwai shi a cikin birnin, kamar munan cikin birni da muna da asibitocin, to amma a ce kuma unguwanni, unguwa unguwa, kowace unguwa a yi mata asibiti saboda taƙaitawa masu larurar wato ɗawainiyar zirga-zirga, yadda zai zama ga baki ga hanci. To kaga wannan bai zama larura ba yin asibiti a kowace unguwa. To inda hali ɗin ka san akwai inda za ka kai a unguwarku a gina muku asibiti, wannan mustahabi ne. In ka yi kana da lada, in ba ka yi ba ka da zunubi. To wannan shine tacaccen abin da na tace na kunce-kunce game da bara da roƙo a musulunci. Amma akwai ragowar bayanan, Allah ya kama gobe sai mu dora a kansu. Insha Allah ya haulillah. To in Allah ya yarda, tace shi kurin ya kamata ne tun a karatun shama'ilin rasul dama na rairayo wannan masail, in rairaye su ne in fito da su a sigar littafin, ban yi ba. Allah ya taimake ni ne haka da amanan min al-ahwali ya khayra
لي سؤالي يا حبيبي وهاجمي أجرني من النيران يا خير راحم وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمره شقا